Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban taɓa ganin abun tsoro da ya kai kabari abun tsoro ga ɗan adam ba. Babu wani abun da ya kamata ya firgitar da ɗan adam da ɗan adam ya taɓa gani a duniya kamar kabari. In dai kana da hankali, kaga an kwaye ƙasa an tona abin da bai wuce 'yan mitoci kaɗan ba, a ce an danne mutum an rufe, kowa ya watse an ci gaba da harkokinsa. Duk waɗanda aka kai su a can ba wanda ya taɓa jin labarin wace wainar ake tonawa a can tare da su. Kuma kai ma wata rana za a yi haka da kai. Idan kana da hankali, akwai abun tsoron da ya wuce wannan? Abdullahi ibn al-Mubarak a cikin littafin na Az-Zuhud ya ruwaito daga sahabin nan Abu Umama Al-Bahili, Allah ya ƙara yarda gare shi, yana wa'azi wa mutane yace: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, asbahtum wa amsaytum fi manzil taktasimuna fihi alhasanati was sayyi'at. Kuna kwana kuna tashi a gidajenku, anan kuke yin mai kyau, kuke yin mummuna, kuna ta harkokinku na duniya. Yace wa tushikuna an tad'anu minhu ila manzilin akhar. Saura kaɗan ku kai wani gidan ba irin na nan ba. Nan ka saba shiga ta ƙofa, can ba ta ƙofa za ka shiga ba. Nan ka saba shiga da gangan jikinka, nan za a shigar da kai ta kataka ne. Ya ce wannan wurin da za a kawo ku shine cikin kabari, baitul wahda, gidan kadaici, kai kaɗanka za ka zauna. Wa baitul zulma, gidan duhu, idan ka shiga ciki an rufe, haske kenan, baka sake ganin sa. Wa baitul dud, gidan tsutsotsi, su ne abokan zamanka. Wa baitul dhiq, gidan ƙunci, ba maganan sauƙi, ba maganan matashi, ba maganan shimfiɗi, ba maganan a ce a ɗan ƙara buɗawa, kana so ka ɗan juya ka canza kwanciya. In kai wannan kwanciyar haka zaka kwanta ila yawmil qiyamati, illa ma wasa Allah, sai dai wanda Allah ya buɗa masa, yalwata masa gwargwadon abin da ya je da shi. Thumma tantaqiluna minhu ila mawatin yawmil qiyamah. Wannan kwanciyan kuma ba nan ne ƙarshe ba, daga nan an tashi kuma sai a koma.